Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin daraja, annabin albarka, annabin aminci, annabin ni'ima, jagoran duniya da lahira, Jagoran gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Allah bai jagora irin Annabi Muhammadu ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
ko ba zai irinsa ba, ba zai kama da shi ba, ba zai daidai da shi ba. Shi ɗaya ne tak wanda Allah ya ware.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi. Wannan kaset Albidaya wan Nihaya, kamar inda aka sani, na tarihi na annabin rahama, awa 500.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kullum ina faɗa ba dan an yi ba, a'a, dan mu gode wa Allah. Wala in shakartum Kullum ina faɗa.
La zidannakum.
Allah ce idan na ba ku kyauta kuka gode min, sai in ƙara muku. To na sha faɗa, ba wata kyauta da Allah idan ka mana, ba wata baiwa da Allah i bamu, ba wata albarka da Allah i bamu, sai da i bamu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai aminci ɗan amintattu, wanda sai da Allah itan kaɗe itace irere sannan ya zaɓe shi, kuma mu al'ummarsa Allah itan kaɗe irere i zaɓe mu, ya haɗa mu da shi, mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu.
Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Hadith. Alhamdulillah.
Allah ya ce ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Shi annabi baya iya faɗa. Allah ya ban ni'ima iri-iri. An gane? Sai Allah ya ce faɗi, ka ce ba kamar ka, ka isa ka faɗa.
Ya Rasulullahi.
Ba haka bane?
Na'am shehu.
Ka ce ba mai girman ka, ba mai darajar ka, ba mai albarkar ka, ba mai ni'imar ka, kai rahama ne. An gane? Duk ka faɗa kai ne. Annabi baya iya faɗa. Ka gane ko? Me yasa ko maulidi da ake cewa ai bai ce ai maulidi ba? To duk waɗannan abubuwan da ake lissafa ya ce ayi?
Ina.
Ko ya ce ayi?
Ina.
Duk ba gashi ana yi ba? Ba ce ayi ba.
Gaskiya ne.
Amma gashi ana yi. Amma mu ba ma cewa dan me aka yi, saboda mun san wannan abun da aka kirkiro aka sa shi a addini, mun san albarka ne.
Gaskiya ne.
Amma annabi bai kirkiro shi ya yi shi ba, kuma bai a zamaninsa ya hana ba, bayan shi aka farar da shi. Ma ba ma cewa duk wanda ya dan wuta ne. Mu mun san manzon Allah da ije aljanna ice bai taba zaton a duniya akwai dan wuta ba, saboda girman aljanna da Allah ya kirkira, yana ganin kowa sai ya shiga aljanna, ba dan wuta.
Ba lafiya.
To ka gani, kuma sai ka ce in mutum ya kaza dan wuta ne.
Ka tafi.
Kaga me amfanin wannan? In an ce dan bid'a dan wuta ne, billahi azimu a wannan zamanin ba mai sha.
Gaskiya ne.
Kowa dan bid'a ne. Ai na faɗa na ƙara faɗa. Ka gani? To amma mu akwai bid'a da zamu ga bid'a ce ga ta na gani, amma na san wannan ta albarka ce, sai mu shiru ma mu koma gu ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma da ka taɓa can shaji sai mu ɗauko ta mu ce to fa wannan fa da kake kai ma fa ɗan bid'a ne.
Allah saka da Gaskiya ne.
Ba haka bane? Ai na taɓa gaya muku, na ce duk malamin da ya ɗauko Ƙur'ani a watan azumin Ramadan, kowa ya shi a duniya, ban cire ma ɗaya ba, i ware sakatare ko ya ware wani alaramma, ya sa kujeru, ya sa fitilu, an gane?
Ka tafi. La ilaha illallah.
Aka buɗe Ƙur'anin, Ake ja ake fasara, dan bid'a ne.
Gaskiya ne.
Ai wannan abun bid'a ce.
Gaskiya ne.
Amma mu sai muke ganin Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
A nan wani zai samu aljanna.
Gaskiya ne.
A nan wani zai musulunta.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Na'am.
Akwai wani zai canja aiki.
Gaskiya ne.
Amma dai bid'a ne. Annabi bai taɓa ware wani sakatare ya ce ja mun baki a watan Ramadan ina fassara ya kunna fitulu da kujeru ba.
La ilaha illallah.
Har a ɗau waya ana ɗauka.
Gaskiya ne.
Duk bid'a ne wallahi.
Gaskiya ne.
Amma gashi muna yi. An gane?
Na'am.
Zamanin annabi ko fallan izu ɗaya babu. Ba da a ɗauke shi a rinka ja yana fassarawa. Amma gashi kuma aka ware Ramadan a shi kaɗai ake yi.
Gaskiya ne.
Ai ba wani wata da Allah i ware ice ba za a yi Qur'ani a cikinsa ba.
Gaskiya ne.
Amma sai muka ɗauko bid'a, sai muka ce duk Ramadan mu zo mu rinka tafsirin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan tafsirin da ake inji ni bid'a ne. In ko ba haka ba ne, fito ka ce da ni annabi yayi, ko Abubakar, ko Umar, ko Uthman, ko Aliyu, ƙarya kake.
Allah.
Amma gashi ana yi. Amma mu a gumu mun san ba 'yan wuta ba ne masu yi.
Gaskiya ne.
To duk muna yi.
Gaskiya ne Allah.
Ka gane? Mun san albarka ce.
Gaskiya ne.
Kamar inda za mu haɗu muna maulidin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun san albarka ne, rahama ne. Kaga magana ta ƙare, batun ka sokina sokina ka bai taso ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Wannan annabin da ake yawan faɗarsa ba mu muke faɗarsa ba. Ƙur'ani ne yake faɗarsa. Annaba suke faɗarsa.
Na'am.
Mala'iku suke faɗarsa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Dukkan halittu jamidai wanda suke sandararru ma suna faɗa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu musulmi yaya?
Allah saka da alkhairi.
Al'umma annabi ba mu ya fi cancanta ma mu tsaya mu gano darajoji ko da cikin cokan na annabi rinka faɗa.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya samu dace.
Amin.
Shi yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya a rayuwarsa itan kaɗai ireraye yanda Allah yake son annabi, yake yi da annabi.
Sallallahu Sallallahu.
Allah mai girma ne i girmama annabi. Allah ake wa biyayya, i wa annabi biyayya.
Allah.
Ya ce kuma a bi annabin, kuma a girmama annabin, kuma a ji nauyin annabin, kuma a yi wa annabin ladabi, kuma a so manzan Allah ɗin, kuma a yi manzan Allah salati, kuma a yabi manzan Allah ɗin. Duk ba Allah ya faɗa a Ƙur'ani ba? Yanzu nan ka fito ka yabi manzan Allah, kai ka fara yabansa? Ƙur'an ne ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba shi ya faɗa ka ba?
Na'am.
Eh?
Na'am.
In ka zo kana yabo sai a ce Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Shi ya fara yaban bawansa. Ya ce da annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
kana kan halaye kyawawa wanda ni Allah nake son su, kuma halayen naka ma masu girma.
Manzon Allah.
Ba Allah ne mai girma ba?
Na'am.
Amma sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kana kan ɗabi'a, kana kan al'ada, kana kan halaye wanda suke kyawawa. Allah ya ce azimun, masu girma.
La ilaha illallah.
Allah ya kalle ka ya ce kai kana da au mai girma, shi ba mai girma ne, ina da kishi. Amma ya ce da annabi kai ma mai girma ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba an gama ba?
An gama.
Duk abin da ka faɗa ayoyi ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To yasa wajibi ne kullum muke cewa ƴan uwa mu tsaya mu nutsu, mu kwance birecen mu, mu zazzaga mata annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka ce baka da annabi, ka gane matsalar, to baka da Allah.
Gaskiya ne.
In aka ce baka da annabi, baka da Qur'ani. In aka ce baka da annabi, baka da mala'iku, baka da annaba, baka da manzanni, baka da rahama, baka da arziki.
La ilaha illallah.
To me amfanin ka kuwa?
Gaskiya ne.
A ce duk waɗannan baka da su, amma in kana da annabi to kana da Allah.
Ah.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Kana da annabawa, kana da manzanni, kana da mala'iku, kana da aminci, kana da arziki, ka samu rahama, kai na Allah ne a ran alkiyama.
Uku. Huɗu. Gaskiya. Gaskiya. Bakwai. La ilaha illallah.
An gane magana ta?
Na'am.
Ko wanda da fassarawa?
Allah ƙara lafiya.
Ka san wasu ba su gane ba. Na ce kana da Allah, kana da mala'iku. Ka san wani bahaushe ne amma ya canja ma tafiya.
La ilaha illallah.
To in ka zo kana da annabi, to Allah ma ina son ka.
Gaskiya ne.
In kana da annabi, mala'iku suna son ka.
In kana son annabi, annabawa da manzanni suna son ka. In kana da annabi ka zama mai arziki, ka zama mai daraja, ka zama mai albarka, ka zama ɗan fadar Allahu, ka zama ɗan aljanna, ka zama wanda Allah zai gafarta zunubanka na farko da tsakiya da ƙarshe.
Gaske. La ilaha illallah. Allah ya saka. Na'am.
Alayhi salatu wassalam.
Mun gode.
Ba an samu dacewa ba?
Gaske.
To in ka rasa wannan annabi wallahi duk abin da ka je da Allah tarkata zai watsar.
Gaskiya ne.
Shi annabi yake so, da annabi yake tafiya, da annabi yake yi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya samu dace.
Amin.
To ƴan uwa muna bayanin annabi Isa ɗan Maryam. An shigo da shi ne dan albarka annabi.
Na'am.
Ba wanda baya cin arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku wata kalma, i maimaita ta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah a Ƙur'ani mai tsarki ya faɗa taro duk da za a yi, kowane irin taro ne a duniya, in ba na annabi Muhammadu ba ne, to ba taro ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Amma aka ce wannan taro ne aka yi dan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Na rantse da zatin Allah ɗaya ne.
wasallam.
Allah ya ce da mala'iku ku je gun, ni ma zan zo gun dan habibi Rasulullahi.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Amma aka yi taro ba annaba ya lalace. To sai kai taro dan annabi sai aka kalubalanci taron.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ina gun, mala'iku suna gun, to ya za a yi karatun?
La ilaha
Shi ma manzon Allah din yana wajen.
sallallahu alaihi wasallam.
Ha?
Sallallahu.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Saka.
Haka Qur'ani ya ce.
Gaskiya.
Yace qul ka ce bi fadlillahi, da falala Allah. Waye falala Allah? Aka ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye faɗa? Sai dai Aliyu karramallahu wajahu.
Amin.
Aka ce da hujja, ya ce akwai hujja. Yace idan kai sallah raka'a 1000 Allah ko raka'a ɗaya ba zai ma ba.
Gaskiya ne.
Idan kai azumi 1000 Allah ko azumi ɗaya ba zai ma ba. In kai haji 1000 Allah ko ɗaya ba zai ma ba.
Na'am.
An gane? In kai zakka 1000 Allah ko ɗaya ba zai ma ba. Duk abin da kai dubu dubu Allah ba zai ma ba, kawai abin da Allah zai baka ladan. Amma in ka riƙe annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
kai masa salati, to Allah sai yayi salati.
Gaskiya ne.
Duk ɗaya in kai sai an ma 10. Duk 10 kai Allah sai ya 100.
La ilaha illallah.
In kai 100 ima 1000.
Sallallahu Aljanna.
In kai 1000 ce ka sha, ka tsira, ka samu rahama Allah.
Na Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya faɗi wannan? Sai dai Aliyu. An gane?
Na'am.
Ka san ko magana ta ƙare.
Haka yi.
Wa bi rahmatihi, Qur'ani ne ya faɗa. Yace da rahama Allah, aka ce ya rahama Allah, aka ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kana da hujja? Ya ce eh. Qur'ani ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
Amin. Manzon Allah.
Ba mu aike ka mun fito da kai ba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka san na gaya muku fa da Allah bai kirkiri halitta halitta ba.
Na'am.
Da ya kirkiro sirrin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da shi lokacin ba lokaci.
Na'am. Manzon Allah.
Halitta babu ita.
Manzon Allah.
Sai Allah ce ina ɓoye, kai ma kana ɓoye.
Na'am. La ilaha illallah.
To zan fara fito da kai.
Ya Rasulullahi.
In bayyanar da halitta ta kanka, ni ma sai ka fito da ni.
Ya Rasulullah. Annabi Muhammad.
Banda manzon Allah, Allah ya wannan.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Shi sa kullum muke cewa kaga tauhidi ɗin nan? Tauhidi ɗin nan shine kan komai.
Na'am. Gaskiya ne.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wa manzon Allah tsarin tauhidi. Shi sa wanda ya karanci tauhidi ko duk wannan shirman ma ba zai yi shi ba.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda zaka je na shirme ai kaza ba a ce ai kaza, ai bai san tauhidi ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala tsaya ka ji.
Na'am. Aka tafi.
In gaya maka tsarin yanda Allah yake.
Na'am. Na'am.
Shi sa igagaru kwakwalwar kowa, igagaru tunanin kowa, igagari ilimin kowa, igagari basirar kowa.
Allah. La ilaha illallah. Allah.
Sai isa kansa a ilimi na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isa kansa a kwakwalwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa shi a fasahar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa shi a ganewar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane ko?
Na'am.
Da Allah ya tashi sai ya siffata kansa Na taɓa gaya muku siffa 99 Allah ya manna kansa.
Na'am. Na'am.
Farko Allah ɓoye ki.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yana ɓoyan halitta, halitta babu. Hijabin ɓuyan ma babu shi.
La ilaha illallah.
Sama da ƙasa babu. Duniya lahira babu.
Na'am.
Aljanna wuta babu. Mala'iku, annaba, manzanni babu.
Na'am.
Rana, wata, tauraro, hijabai babu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Lauhu da kalamun da za su rubuta bayin babu su. Ba sakan, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara.
Ƙara lafiya.
Bayin Allah ne sannan bai yi su ba.
La ilaha illallah.
To ba rana, ba wata, ba taurari.
Gaskiya ne.
Su za su haifar da wannan, to ba a yi su ba.
Na'am.
Shi mai gwaninta bai fitar da su ba.
Allah.
An gane?
Na'am.
To da Allah iso a san shi yana ina ici ina yanda ike a yanda iken.
Na'am. La ilaha illallah.
To ba ne sani sai ya kirkiro gwal demon, sai ambace shi annabi Muhammad.
Na'am. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya suranta shi, ya tsara shi. Na taɓa gaya muku.
Na'am. Ƙara lafiya.
In daɗa gaya muku.
Na'am.
Da Allah ya tashi dan ya annaba irinsa ɗaya ne. An gane?
Na'am.
Allah da iso fitar da manzo Allah, ka san da ya Allah da zai fitar da annabi ba halitta halitta. Adam ba shine farkon mutum ba, to ba shi. Taban Adam ba shi, ruwan Adam ba shi, ruhin ma babu shi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai an gama. Da Allah ya tashi tsaya ka ji zubin da ya masa.
Na'am.
Na faɗa in jaddada.
Gaskiya.
Ina jin daɗin faɗar annabi.
Sallallahu alaihi
Allah da ya tashi ya tashi zai tsara annabi, sai ya ƙirƙiro gol.
wasallam. Na'am.
Gol ɗin yanzu misali Adam ba da taɓo aka yi shi ba?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Amma Allah me ya ce? Inna masal Isa inda Allah ka masal Adam kalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Izama yana kashi, yana tabo, izama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi, sunkum.
La ƙara lafiya.
Tabo ne Allah ya sarrafa bai da shi tsoka fa. A jikin tsoka aka yi kashi, aka yi jini, aka yi ɓargo, aka yi fata, aka yi gashi, aka yi kayan ciki, aka yi hanta, aka yi zuciya, aka yi huhu, aka yi matsarmama, aka yi komai.
Na'am.
Amma taɓo ne don wai in nuna ma fa in yi tashi halitta akwai tsarin da Allah yake bi. Haka ne? Hawwa'u sai ya ce da ƙashi ƙwaya ɗaya muka ƙirƙire ta, ƙashi ɗaya. Amma sai ga ta zama ƙasusuwa da yawa. Hamma ta fa annabi Adam da ƙashi guda ɗaya. Na taɓa gaya muku. Ko aka fi ya mace nan ɗinta dama 12, nan ma 12 ne. Amma namiji ko shekararsa 1000 ƙarewa, in ka duba haƙarƙarinsa na dama 12 ne, hagu 11 ne.
Allah ƙara lafiya.
An zari ɗaya na babanka Adam, an jefa Hawwa'u, ita sai aka bata nan 12, nan 12.
Na'am. Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Kaga magana ta ƙare. An gane?
Na'am.
Annabi Isa da muke tarihin nan nasa, ruhi ne Allah ya bayar.
Na'am.
Ai mun ji inda aka yi.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ko da yake muna kan tarihin ne. To amma da Allah subhanahu wataala ta sai ce ga iska za mu baya a kai wa Maryam, a jefa mata, in aka busa ya shiga, Allah ya ce mu kuma za in yi zo kirjinta nan za mu damƙar mu sarrafa shi da kun fa yakunu, sai ya zama mutum kuma Isa. Kuma ruhi ne, iska ce.
Na'am.
Wai Allah dan in nuna ma da abin da yake halitta in zaka gwada.
Allah ƙara lafiya.
In zaka gwada ka gwada, ga fili ga mai doki ai. Shi da ya ce a shi kaɗai ke ƙirƙirar halitta. To dan Allah in nuna mana yayi. To da ita shi zuba annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba na mani ba ne annabi. Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Shi ba na taɓan ba ne.
Biyu.
Shi ba na ruwan ba ne.
Uku.
Shi ba na iskar ba ne.
Huɗu.
Shi ba na ƙashin ba ne.
Biyar.
Shi annabi tsuran kumfa ya ƙone ce zalla ba gauraye.
Na'am.
Allah da ya fitar da shi sai ya ce daga cikinka za mu fitar da halitta halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ne wasu ba sa so a faɗa.
Ya Rasulullahi.
Ko kuma gashi mun gani a rubuce. To mun gani a rubuce, algafarta malam. Na gani a cikin Mawahibul Ludanniya.
Na gani a cikin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gani a cikin saqafatul Rasulullahi.
Sallallahu
Na gani a cikin anwarul Muhammadiyya. Na gani a cikin nurul yaqini. Na gani a cikin nurul anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk na ga yadda Allah ya yanyana mu, ya yanyana mu, ya yanyana mu, ya gutsutsure mu, ya gutsutsure mu, ya firzar da mu a halittar tsantsagoran gumin jikin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma da jiki a guminsa.
Na'am.
Magana ba ta kare ba.
Ta ƙare.
To yanzu wannan annabin yaya?
Gaskiya ne.
Shi a cure ike, Allah bai taba shi ba. Ya ce amma da gumin ka za mu halitta halitta.
Gaskiya ne.
Kuma ba ma shi ba, mala'ika Jibrilu za mu zo halittarsa.
Na'am. Na'am.
Billahi azimu, guminsa in yi fitar sai Allah tashi mala'ika a jikin gumin Jibrilu.
La ilaha illallah.
Ne yasa muke so ku bincike karatu malam.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba ma annabi ba, Jibrilu alayhi salam. Guminsa in yi haka da fuffuke sai Allah fidda mala'ika a jikinsa.
La ilaha illallah.
Za mu zo halittata, za ka ji halittar Jibrilu.
Allah ƙara lafiya.
Ai Jibrilu kawai muke cewa baka sanya yake ba.
Gaskiya ne.
Eh, sai mun zo halittar Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'il, Maliku, Durwan, Raqibu, Atidu, Munkar wa Nakiru.
Allah saka da
Su goma nan duk zan gaya ma da abin da Allah ya kirkire su.
Na'am.
Ka tafi.
Kowanne sai ka ji malam.
Na'am. La ta.
To ya kuma jagoran jagorori, annabin annabawa, manzan manzanni, wanda Allah ya jingina shi da shi.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi
To da Allah ta sai ya mulmula kan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tsaya ka ji.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ɗauki kansa ya zuba a ƙwaƙwalwa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya zama duk duniya kaf, na rantse da Allah ba mai ilimin annabi.
Gaskiya.
Shi ba bai taɓa malami ba a duniya. Shine malamin da baka da malami sai Allah.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka san annabi ba, shi sa kullum nake cewa in baka san shi ba an baka.
Ya Rasulullahi.
Allah ya ɗauki lubbu ya sa wa annabi. Billahi allazi la ilaha illa hu, Allah kenan.
Na'am.
In an aka hada hankalin annaba 124,000 ce ne ɗaya, aka hada hankalin manzanni 312 wadda annabi ce ne biyu, aka hada hankalin mala'iku ranka ta kafin su, aka hankalin mutane tun daga Adam zuwa ƙarshen ɗako ya aka tattaro hankalin mu kaf, hankalin dabbobi a haɗe su ɗaya, na rantse da Allah ba su kai hankalin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi.
Akwai kamar sa? Ya fi kowa hankali, ya fi kowa lura, ya fi kowa nutsuwa, ya fi kowa sani, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa daraja, ya fi kowa iya annabta, ya fi kowa iya manzanci, ya fi kowa iya mu'jiza, ya fi kowa abun la ilaha illallah. Da annabin Allah gafarta malam, sai mu ki faɗarsa mun gani. Allah in suranta kan manzan Allah ya kawo wasu fatoci
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
izuba akan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
I kawo wani irin jini tsura tatacce. An gane?
Na'am.
Wanda bai da illa, bai da lalura, ba rabon shaidan a jiki.
La ilaha illallah.
Allah izuba masa. I kawo suma ta kumfai kono. Izuba akan gashin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah gashin kansa nan na gaya muku ya zo nan ya tsaya. Ɗaya kwanta a gadon bayansa.
La ilaha illallah.
Ɗaya idawo nan i kauce gun sujada.
La ilaha illallah.
Haka suka rabu gashin kan annabi.
Sallallahu
Ga wani ya zubo nan gadon bayansa haka manzo Allah. Da Allah ya kalli kan ya ce mun zuba ka ka zubu haka muke so ka zubo, ka zubu yanda muke so ka zubu din.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan malam.
Na'am.
Allah ne yake gaya kan annabi mun zuba ka yanda muke so ka zubo haka ka zubo.
La ilaha illallah.
Allah da ya tashi sai ya zuba kunnen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa ma ji kala kala, tsaya ka ji.
Na'am.
Ya sa masa ji wanda Allah in yi man magana zai ji jin.
Na'am.
Wanda shi kada mai kunnen da yake jin magana Allah. Annabi Musa ba ina zance da Allah ba? To baya jin abin da Allah yake faɗa ta kunnensa. Kunnen Musa bai isa ji zancen Allah ba.
Shi.
Gashi annabi ne, wa kallama Allah Musa takalima, haka Allah ya ce.
Taklima.
To na rantse da Allah ba ta kunne yake jin zancen Allah ba, akan zuciyarsa ake zana man maganas. In ya faɗa Allah ya kalla, shikenan magana ta ƙare, ya zance da Allah.
Gaskiya ne.
To shi annabi Muhammadu zancen da ba baki da shi ike jin zancen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Allah ba baki ne da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Amma in ya magana sai annabi ji wannan kunnan Allah ya sa masa magana ɗisin da zai ji magana Allah. Ce ne ɗaya, ya ji maganar mala'iku ranka ta kaf, ya ji magana ta annabawa duk yadda kai da sarƙewa.
Ɗaya.
Sannan Allah ya ɗauki yaren kalar duniya sai ya cusa a kunnan annabi Muhammadu. Da ka faɗa kunnan ya ji, kuma annabi ya san abin da ka faɗa.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce kunnan ya karɓi abin da muka zuba masa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Kunnan ya karɓi abin da muka zuba masa. Ka gane?
Na'am.
Allah zuba goshin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗora ma giyar ta ɗas. Nan ɗin annabi daga nan zuwa nan kamar mace ce fara ƙalƙal ƙalƙal ƙalƙal.
Na Muhammadu.
Ta tsaga gashin kanta za ta yi kitso, ya tsakiyar kan yake. Fari ƙarko?
Na'am.
To na annabi ya yi dubun wannan.
La ilaha illallah.
A nan ɗin tsakanin wannan gidan dole fam wannan haske ne a goshin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa na taɓa gaya muku wata rana annabi Muhammadu sai ya sujada a gaban Allah.
Sallallahu
Goshinsa yana ƙasa, hancinsa yana ƙasa, tafukansa suna ƙasa, gwiwa tana ƙasa, ƙafa tana ƙasa.
La ilaha illallah.
Ya shiru ina subhana rabbiyal a'la.
Manzon Allah.
Allah ya ce Jibrilu, na rantse da zati na an tattara goshin annabawa kaf 124,000, aka tattara goshin manzanni 312.
Na'am.
Na'am.
Allah ya ce Jibrilu, aka tattara goshin ku mala'iku ranka ta kaf tun daga al'arshi na haƙi zuwa duniya har mala'ikun duniya, a tattara goshin su duk ku faɗi gabana.
La ilaha illallah.
A tattara goshin mutane gaba ɗaya, kowa yana ƙasa.
Sallallahu.
Dabbobi kaf goshin su yana ƙasa. Tsuntsaye kaf goshin su yana ƙasa. An gane?
Na'am.
Duwatsu goshin su yana ƙasa. Bishiyoyi goshin su yana ƙasa. Allah ce na rantse da zati na na fi son wancan goshin.
Manzon Allah.
Goshin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Allah ce shi kaɗai ya ishe ni.
Ya Rasul.
In duk duniya sama da ƙasa ba mai imani, Allah ce imanin wannan ya ishe ni.
Manzon Allah.
In ba mai addini, addinin wannan ya ishe ni. In ba musulmi, musulmi wannan ya ishe ni.
Manzon Allah.
Ka haɗa kanka da annabi ka ce wannan wai irinka ne?
Ina.
Kai kai waye kai?
Gaskiya ne.
Ta taka ake yi a gidan kuma wani ya fi ka. Wallahi ba haka ba ne? An ku da ka fito sai ga wancan ya fi ka.
Gaskiya ne.
To kana haɗa kanka da annabi, sai dai a ce annabi mutum ne irin wa zai faɗi wannan? Wanda mahaukaci ne zai faɗi wannan maganar? In kai ka taɓo, waye zai taɓo?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai wanda ka ji ya faɗi wannan, na rantse da Allah ba shi da hankali.
Gaskiya ne.
Kuma ya tuntuɓin da ba zai taɓa dawa ba.
Har abada.
Ka haɗa annabi da wani mutum ka jingina shi ka ce irinsa ne, to shi fa ka ji irinsa fa.
Na'am.
Wannan da ka ce irin annabi ne, wahayi kawai aka yi masa. Ka taɓa gani Allah ya jingina kansa da wani in ba annabi ba?
Babu.
Ko a mala'iku ba da Allah ya jingina shi da shi.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai ce wannan ya zama muƙi ne ga Jibrilu ko ni ma kaza, sai dai Allah ya faɗi wannan.
Gaskiya ne.
Shi ko annabi in ka ce ba ka san sa ma ka sani ka zama kafiri. Imanin ka babu, musuluncin ka babu, addinin ka babu.
Gaskiya.
Shi kadai ne, daga shi sai Allahu.
Da ƙara lafiya.
Dama uku ne in ka taɓa su ka ban musulunci: Allahu, annabi Muhammadu,
Gaskiya ne.
Sallallahu Gaskiya.
Qur'ani. Qur'ani uku shi kenan.
Allah ya tsare.
Kowanne ai ma afuwa, amma ban da wayannan guda uku.
Gaskiya ne.
Mallam, ka gani?
Na'am.
Girar gashin kan annabi wannan in yana nishaɗi sai ga tana buɗewa tana rufewa.
Na'am. La ilaha illallah.
Wallahi kamar littafi. Ta yi sama ta yi ƙasa, ta buɗe iska ta kaɗa ta falau falau ta koma inda take.
Na Muhammadu.
Sababban saka sun kalle ta har wani shauƙi suke yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zuba maƙibtan idan annabi.
Sallallahu alaihi
Idan ya rufe ido ya bacci, idansa zuciyarsa ba ta bacci.
La ilaha illallah.
Idan zuciyar ta bacci, idan baya bacci. Shi kaɗai ne zai kwanta i bacci i tashi alwallan manzon Allah tana nan.
Sallallahu alaihi
In ka ce irin ka ne, kai baccin man kai kallo. Bata kare ba alwallaka? To na rantse da zatin Allah shi kaɗai ne idan ya bacci zuciyarsa ba ta bacci.
Na'am.
Gaskiya ne.
An gane? In zuciyarsa ta yi bacci, idansa baya bacci. Ka ji ba?
Na'am.
Ka ji tsarin idan annabi.
Sallallahu.
Wannan idan na annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa masa, an gane, farin Allah ya ɗora shi ya fari kalkal idan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗiga mu baƙin, baƙin ya baƙi wulik.
Ya Rasulullahi.
Sallallahu
Isa mu kore, koren ya kore shi.
Ya Rasulullahi.
Ya sa mu wata ja azurfa, wani gol, Allah ce da wannan zaka gan mu. Wannan da muka sa maka shi yake yage hijabi, kai kaɗai ne wa irinsa a halitta ta kaf. Kai ka zo ka ce annabi bai ga Allah ba. Har kana faɗa a huɗubar juma'a saboda baka da fasaha, baka da ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu ba mu da ilimi, amma akan annabi to za mu gaya ma abin da ka faɗa maimaita maka.
Jagora na masoya manzon Gaskiya ne.
To ai in bar da jahili ba wanda zai kalli annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ai ƙaryatawa ce.
Gaskiya ne.
Ka ce wannan idan na annabi bai ga Allah ba. Shi yasa nake maimaita wajen. Ai ina sane.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya sawa manzon Allah wannan idan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ishin fuɗa ma kumatu nan loi loi mustawiyani, da nan da nan suka daidaita.
Manzon Allah.
Na'am.
Ba shi da lokon ido shi annabi, ba shi da lokon hanci nan.
Na'am.
Allah ya samu hancin zarka daidai
Manzon Allah.
ɗan ɗasheshe.
Ya Rasulullahi.
Allah ya ɗiga shi akan fuskar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce to yanda muke so fuskar ta yi ta yi.
La ilaha illallah.
Ka ji fa?
Na'am.
Allah mai wallahi alazim in Allah a sakan ice duniya ta kauce za ta kauce.
La ilaha illallah.
In ya ce a duniya wasu samu mutanen su dawo a sakan za ta dawo.
La ilaha
Shine ka san Allah. In baka san wannan tauhidi ai baka san Allah ba.
Ya Rasulullahi.
Ko bana ne aka mara sai wani ya ce Allah ko zai yi? A'a Allah
Ƙara lafiya.
Eh malam me kun fa kunu? Ai kaga yaya? Haka Allah ya tsara fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah ya zo ya zuba bakin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A bakin nan Allah ya jera mu haƙora farare kakal kakal. Na gaya muku bai taɓa sakaci ba.
La ilaha illallah.
Kuma kowane harshe an ma ɗigo 99. Kowane ɗigo ɗaya akwai 99. Shi annabi ɗigo 1000 ne, kowane ɗaya akwai ɗanɗano 1000 a jikinsa.
La ilaha illallah.
Wa zai kamo bakin annabi? Allah ya zuba masa ajiya iri-iri a bakin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kala-kala. Shi yasa na maimaita karatun ina sani.
Ya ka babban jagora.
An gane? Shi kaɗai ne zai tsarta danshin bakinsa a cikin ruwan rijiya, ruwan ya koma ruwan daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai. An gane?
Na'am.
To bar da annabuwa zai wannan.
Babu wallahi.
Babu shi.
La ilaha illallah.
Shi sa to kullum muke cewa mutane ku tsaya ku nutsu.
Na'am.
Allah izuba wuyan manzan Allah. Ya sa masa gemu ɗan ɗasheshen gemu. Ya yi cib da cib a kan wuyan. Duk inda ka to daga nesa, in yana tafiya fa da gajeru sai ya ɗan fi su kaɗan. In yana tafiya da mutu wasu ɗin sai ya fi kaɗan. Inda dogwaye ne kansa za ka hango. Allah ce ban mu yadda wani ke ne ka ba, babu shi.
Manzon Allah.
Kuma in annabi sa nan zai tafiya, in ka awa 10 da tafiya, Allah ce ba za ka riga shi ba.
La ilaha illallah.
Dawo baya ya shige.
Na'am.
Haka tsarin jikin annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan ka ce mutum ne irin kowa.
Ina.
Ai Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa al yaqut bayna hajar.
Na'am.
Haka yake ai shi gol ne, lu'lu'u ne, jauhari ne, al yaqut ne. An gane?
Na'am.
Allah isuranta. An gane?
Na'am.
Hannayen annabi sambal, nan ma sambal.
La ilaha illallah.
Allah izuba gaɓoɓin jikin annabi.
Sallallahu alaihi
Allah bai taɓa tsara wata gaɓa ta tsaru ta daidaita ta setu ba kamar gaɓar jikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ka gani a karkace yake, kowa ka gani a lankwashe yake.
Kowai.
Shiga ban ɗaki tube kai kallon kanka.
Allah.
Allah Allah wallahi. Shiga ban ɗaki tube kalli jikinka.
Na'am. Ƙara lafiya.
Daga can ya koma dai sai nan yaran kwashe.
Ƙara lafiya.
Amma shi manzon Allah sambal.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya sa shi a mir'a, a mudubi na gol na kun kunu. Allah i kalli tsarin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice na zuba ka daga kanka na gama zubi. Na suranta ka daga kanka na gama sura.
Gaske.
Na daidaita ka daga kanka na gama daidaita gaba. Ban yi irin ka ba, ba zan kamar ka ba, ba zan daidai da kai ba. Irin ka kai kaɗai na yi ni Allahu.
La ilaha illallah. Na'am.
Za a kamo shi?
Ina.
Bisa kullum muke cewa bayan Allah mu tsaya mu nutsu.
Na'am.
Annabi annabi.
Gaske.
Manzan Allah manzan Allah.
Ƙara lafiya.
Rasulullahi rasulullahi. Kar ka sake kai tuntuɓe akan annabi.
Allah saka da alkhairi.
To ƴan uwa, wannan fa annabi kenan.
Na'am.
Allah ya ce komai namu naka ne, mu ma kanmu naka ne, kai namu mu naka.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Shi sa Allah bai taɓa ƙirƙiro wani abu ya jingina shi da shi ba, Allah sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in akwai wanda Allah ya haɗa kansa da shi, ina fatawa a zo a gan shi, ko annaba ko a manzanni ko a mala'iku, babu shi.
Babu shi wallahi.
Babu kowa.
Shi kadai.
Gaske.
Allah ke cewa ku yi mun ku yi masa.
La ilaha illallah.
Ya faɗa ma Allah ce ai ba kai kai ba, ni na yi.
Yauwa.
Yaya? Ai magana ta ƙare.
Gaske.
To muna magana Annabi Isa ɗan Maryam.
Na'am.
Ka san ni annabin ne shafa kowa yake. Eh, Annabi Isa ɗan Maryam mun shigo da tarihinsa ne tabarrukan dan a haɗa albarka da Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ne mai girma mai martaba, Annabi Isa annabi ne mai daraja alaihi salatu wassalam.
Amin.
Allah ya sanya shi aya shi da babarsa lil alami ga duniya don kowa ga aya.
Na'am.
Na'am.
Ta zo Maryam ba a taɓa taɓa jikinta ba, amma ga ya ta zo da Annabi Isa.
Na'am. La ilaha illallah.
To za yi magana zuwa Jibrilu alaihi salatu wassalam, an gane, a wannan wajen kamar inda na faɗa,
Na'am. Na'am.
Na'am.
Maryam Allah ya ba da ruhi za a jefa mata, dama ne wajen a baya.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Jibrilu i bayyana a wajen. Maryam tana kallonsa. An gane?
Na'am.
Allah ya ce katte wankan. Ta tsuguna za ta wanka, Jibrilu izo. Ta miƙe. Ya kama jelar rigar ta zai riƙe, ta kai ma duka, sai ta ji ashe ba jiki ba ne.
Na'am.
Sai ta ga fuka-fukai suna tafiya a ƙasa. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari a gun sarki na Araman daga sharinka in ka zamo kai ne taqiya.
Na'am.
Na yi wajen jiya, maimaita nake yanzu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ƙala sai Jibril ce ba taqiya ba ne, innama ana rasulun rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya.
Na'am.
Ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki na zo, zan baki ɗa tsarkakakke da izinin Allah.
Na'am.
Ƙala ta ce kai, anne kunu li gulamun wa lam yamsasni basharan wa lam aku bakiya.
La ilaha illallah.
Kai yaya ɗa zai zamo a gare ni? Wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, wa lam aku bagiya, ban zamo karuwa ba.
Gaskiya ne.
Jibril ya ce ƙala kadhaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyinu.
La ilaha illallah.
Allah i baki ɗan wani mutum bai taɓa taɓa ki ba, shi ne ɗan ƙanƙani a cikin dokar hukuncin Allahu.
Na'am.
Na'am.
An gane? Fa iza qada amran, idan Allah ya hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, abin da zai ce da abun kun, sai ya riƙe jelar rigata.
Na'am. Kun.
Na'am.
Ta ja ija sa zai ce fa yakunu,
Allah ƙara lafiya.
Ya busa wannan ruhun ifita idda kirjinta nan. Allah sai ya ce kun Isa.
La ilaha illallah.
A awa ɗaya ta cikin.
Na'am.
A wata ruwayas.
Na'am.
A awa ɗaya, a farko dai awa ɗaya ta jinin.
Na'am.
A awa ya ɗauke.
Na'am.
A awar naƙuda ta kama ta.
Na'am.
Ko kuma a awar aka busa cikin.
Na'am.
Faja a halma kado.
Na'am.
Kawai sai ga naƙuda ta zo.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Da ta ga wannan naƙuda sai ta tafi daji.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa jiya. Tana kuka, tana ya laita ne mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya.
Gaske.
Ya rabbi na shiga uku. Ina ma a ce in mutu a manta da ni, a bar mantarwa da a ce ga ɗa ba shi da uba.
Gaskiya ne.
Jibril izo kusa da ita. An gane?
Na'am.
Sai ya ce ya Maryamu, Allah ce ga kututturan dabino ne, wahuzi ilayki bi nakalatin jiz'in.
Na'am.
Shine a karatun tarihi kenan.
Na'am.
Ka san shi Qur'ani idan in Allah ya faɗa abu, to a tarihi sai ga sun yi ɗan saɓani kaɗan, amma saɓanin da ake yi magana Allah labari ce, ita ce dahir.
Na'am.
Wannan kuma tarihi waɗanda suka ga abun ne da labarin da ta bayar.
Na'am.
Ka gane? Shi sa aka an ce Allah ya ce, amma yanzu ba sa ce ta ce ba, inni a'udhu bi rahmani minka, ba Qur'ani ba ne?
Na'am. Na'am. Qur'ani.
To amma ya ta faɗa.
Na'am.
Qalat Maryam ta ce.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Yawwa, to a kalmar da za ta faɗa sai a ajiye ta, sai a ɗauta Qur'ani.
Na'am.
Na'am.
To haka yake tafiya.
Allah ya ka bincike.
An gane? Wahuzi ilaiki bi jiz'in nakalati Ki girgiza kututturan dabinan can, shekararsa 40 da mutuwa.
Na'am. Na'am.
A wata ruwaya shekararsa 70.
Na'am.
In ka ɗau ƙisasul anbiya'i, shekararsa 70 da mutuwa.
Na'am.
La ilaha illallah.
Amma da ta dafa shi, me Allah ce?
Na'am.
In kin girgiza shi me zai zama? Zai zama nunannen dabino mai ‘ya'ya ɓula-ɓula.
Na'am. La ilaha illallah.
Kawai tana taɓawa, karama ga Maryam, mu'ujiza ga ɗan cikinta tun kan ya fito ciki ya mu'ujiza.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
To bari annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ji ma manzon Allah sai ka rinka kana yawace yawace.
Hauka tafi.
Wallahi kuma ka je ka ɗau littafin.
Gaskiya ne.
Ina yawan faɗa in kun ji na ce in ba haka ba ce ƙarya nake.
Na'am.
Na ga gun, na tabbatar da wajen.
Allah ya ga hujja.
Ka san in na gani sai na koma na sake maimaitawa.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ni kuma duk inda na ga darajar annabi, ko kafiri ne ya faɗe ta sai na ɗauke ta.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
In dai daraja ce na san dama tasa ce.
Gaskiya ne.
Ina ruwana da kai?
Ƙara lafiya.
An gane? To yanzu ba wannan annabi Isa ne.
Ya Rasulullah.
Yana ciki saboda shi dabino matacce shekara 70 irai.
La ilaha illallah.
Ba aya ba ce? Annabi Isa ba babba ba ne?
Ba ne.
Eh?
Na'am.
Maryam annabi ya ce?
Ina.
Karama ta yi.
Gaskiya ne.
Eh, ta dafa. Amma yana ciki izu abin ka gane sai ya zama mu'jizarsa.
Na'am.
Abin da ya mutu shekara 70 irai. Kawai sai ta ga abu ya miƙe sai ta ɗauki hannunta. Da ya sama ya sama i ganye dabinan fa da ya mutu shekara 70.
Na'am.
Ya ƴaƴa ɓula ɓula. Sai ya ƙasa ya ƙasa ya ƙasa sai Jibril zo kusa da shi. Maryam fakuli wa sharabi wa qari aina.
Na'am.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Gaske.
Amma wai faɗa Jibril ne.
La ilaha illallah.
Yace Maryam Allah ya ce fakuli ki ci wa sharabi ki sha wa qari aina idan ki zai sanyi duk wannan tsoron zaki daina ji.
Na'am. Na'am.
Da ta miƙa hannu sai dabinan ya rankwafa waƙa.
La ilaha illallah.
Maryam algaba ta mala. Da Allah ka ji ba darajar wa ta ci Annabi Isa.
Sallallahu alaihi
Ba darajar ta ci ba?
Na'am.
Dan Allah ba darajar ta ci ba?
Darajar sani.
To Maryam bata taɓa sallah ba.
La ilaha illallah.
Yar aljanna ce, matar Annabi Muhammad ce.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin aljanna haka na gani a rubuce.
Allah ya ga bincike.
To ya mahaifiyar Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam shi sa kullum muke cewa mu fa sai mun faɗa ba.
Gaskiya ne.
To ga abu a rubuce?
Gaskiya ne.
Kawai kai baka je ka gani a rubuce baka zo kai ta surutu.
Hauka tafi.
Kai ta surutu ala gafarta mala, kai ta surutu kana magana bera ala gafarta mala.
Gaskiya ne.
Ƙara lafiya.
To ai sato magana ce wannan.
Gaskiya ne.
Baka gan shi a rubuce ba.
Na'am.
Kawai kwakwalwarka ta rinka baka wani abu na shirme.
Allah maimaita Madina.
Gaskiya ne.
Maryam ce wannan.
Gaskiya.
Darajar Isa take ci.
Ya maimaita Madina.
Bata ta Annabi Isa kan ya girma ta mutu.
Na'am.
Na'am.
Bata taɓa sallah ba. Bata taɓa azumi ba. Ni nake gaya muku wannan magana.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka taɓa jin wani ya ce kafira ce?
Ina.
Ka taɓa jin wani ya ce ai wuta ce?
A'a.
Na'am.
To mu ma mun san ta ci arzikin ɗanta.
Gaskiya ne.
Haka yake.
Annabi Isa ɗan Maryam.
Allah ya ka bincike.
Kuma yana darajar.
Na'am.
Gaskiya ne.
Wani ma ya ci darajar bare ba masa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kawai shi kenan sai mu ce dan bata wannan ba zai mu ce wata.
Ina.
Ina.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, gashi ma an sa suratul Maryam alaiha salam.
Ina.
Amin.
Amin.
Ba ka kaza ba?
Amin.
Haka masa.
Gaskiya ne.
Ko ba Qur'ani ce ba?
Haka
Gaskiya ne.
Sai ka shafe?
Ina.
Annabi ya ce?
Ina.
Ba annabi ya mace.
Allah saka da alkhairi.
Amma gashi ana magana ta.
Gaskiya ne.
Shi yasa mu abun mu ba mu hasada.
Gaskiya ne.
Kuma wallah duk wanda zai wa ba ma annabi ba. Farar hula ma kai mu hasada.
Na'am.
To aikin ka duk Allah ya lalata shi.
Gaskiya ne.
To haka annabi ya ce da mu.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
To ka ji fa? Da ta gutsuro ta ɗauko dabinon ta ciro abu huɗu ne a jikinsa.
Na'am.
Ƙirga mun nono, zuma, ruwa, madara.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ta ci ta sha sai ta ji tsoro da razani ya bata. Faja a halmakado sai naƙuda ta kama ta. Ɗan ya dawo nan ya komo nan ya sama ya ƙasa. Ka san wasu sun ce wata 8 ta yi ta haifi ɗan.
Na'am.
In ji Abdullahi ɗan Abbas aka ce ba a haihuwa a wata 8 sai dai ta mutu ko ɗan ya mutu ko su mutu tare.
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Wasu ka ce a awa ɗaya ne. Wani ce a Allah zai iya. Aka ce sakan ma Allah zai iya.
Gaskiya ne. Shi kenan.
Sai aka ce to a shiru da magana.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne ai.
Gaskiya ne.
Kai kawo musu da abin da Allah ya ce.
Ina.
Eh?
Na'am.
Ina.
Sama da ƙasa a kwana 6 Allah ya halicce su.
Kalli sama dan Allah ka igina ta kwana 6 fi sittati ayyamin sun mastawa alal arshi.
Alal arsh.
Ba ka aka yi ba, ba kuda ne faɗa ba malam.
Gaskiya ne.
Ƙara lafiya.
Kuma kalli sama, ko Kano aka ce a wata 6, a kwana 6 an gina ta.
Allah ya ƙara lafiya.
Iya Kano kawai a ce an gina ta a kwana 6, da Allah yaya?
Akwai magana.
Ai kaga a ce to wannan wani irin gini ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani? To bare kuma Allahu.
La ilaha illallah.
An gane? Maryam tana daji can sai naƙuda ta zo mata, ba tsuguna te ba, ta je can ta dawo, ta je ta ita ne tana mitu qabal haza wa kuntu nasiyan mansiya. Wannan kalmar tana ta faɗa ba. Allah ina ma in mutu in zamo mantacce a manta da ni, da a ce ga ɗa ba shi da uba. Ita tunanin take wai ya za a yi.
No.
Ka gani?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Maryam ta je can ta dawo, sai ta ji an riƙe mata cinya ta dama da cinyar hagu daga cikin rigar zana.
Na'am. Na'am.
Kawai da ta yi haka kawai sai ta ga mutum.
La ilaha illallah.
To tsaya ka ji.
No.
Ƙara lafiya.
Ta ga wani yaro kyakkyawa,
Na'am. Na'am.
bature, dogo, mai rigar gashi,
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
an shafe shi da mai
Na'am.
No.
da kwalliya idansa, gashinsa tun daga gadon bayansa
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
ki faɗo sululu gabanta.
La ilaha illallah.
Da ya miƙe ta kalla ikalle ta, ta ga ido dara-dara,
La ilaha illallah.
Tofa.
ga kwalli, an yanke kaciyarsa, an yanke ma cibiya, ga riga ta yi kyau.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi Isa ɗan Maryam.
Alayhi salam.
Sai ta gan shi da gemu, ta gan shi da gashin baki,
La ilaha illallah.
Na ƙara lafiya.
sai ta ga saje. Kai,
Allah ya ƙara lafiya.
ka taɓa ganin jinjiri da gemu? To sai Annabi Isa ɗan Maryam da gemu fa babarsa ta haife shi, kuma jikinsa na jinjiri inda ka san dai jinjiri,
Na. Mun gode, mun gode. Mun gode.
No.
amma yana zuwa ƙasa sai ya miƙe tsaye. Me ya ce? Ya ummi hammalani, baba ɗauke ni, ana waladaki, ni ɗanki ne.
La ilaha illallah.
A ta yi nan ya bi ta, ta yi nan ya bi ta, sai ga Jibril ya ce hamalahu, ɗauke shi.
Na'am.
A'a, ta kalle shi fa, i kalle ta. Allah wallahi kaga to ai ko yanzu mace ta haifi ɗaya ta ce baba ɗauke, wallahi fitowa za ta yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi uwa a guje za ta fito da ce zance yake kuma da gemu a jikinsa, ta riƙa ganin ma ko aljani ta haifa. A to kai an haifi ɗaya ga gemu biya biya, Allah ya mata wala. Da ta rungume shi sai ta kifa fuskarsa a nan ɗin kafaɗarta ita Maryam. An gane? Ta ɗau mayafi ta yafa masa. Jibrilu ice to ki cikin gari, ki tafi gida, amma Allah ya ce a gaya miki kakki magana da kowa, ki azumi na rashin magana da mutane.
Na'am.
Kakki magana, ɗan shi zai magana.
Na'am.
Ƙur'ani ce ta ɗauko shi ta taho da shi, ta tunkaro hanyar gida, ta tadda nasara, wato tura nasara da Yahudawa a zazzaune, ga Annabi Zakariya to.
Na'am.
Suka ganta da ɗatarun gumo, ga gashin nan ya lolo.
Tofa.
Suka miƙe, a ya uku ta Haruna, ma kana abuki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya.
Gaske.
Haka Qur'ani ya ba da labari.
Allah ya ka wuce.
Ya ke ƴan uwa Haruna gun ibada, wallahi babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kana ummuki bagiya, babanki ba karuwa bace. Ya kika zo da da fa asharat ilaihi. Qur'ani ya ce sai ta yaka ta nuna shi, an ce ka te magana.
La ilaha illallah.
Hau ka tafi.
Na'am.
Ta nuna shi. Ƙalu suka ce kai ba me biman kana fil mahdi sabiya, ya za mu zance da yaro a zanin goyo?
Yukallimu. Na'am.
Kin taba gani an yi wannan?
Ina.
Annabi sa sai rinka haka yana mutsu mutsu, wai ta sake shi, shi zai yi.
La ilaha illallah.
La ilaha
Ba aya bace, ba ikon Allah ba ne zaka hana?
Ana ce. Gaskiya.
Wallahi in ba Qur'an ne faɗin ba za a ce ƙarya ne.
Haka
Duk ba gaske wa'annan mutanen ba su yarda ma da ikon Allah ba.
Gaskiya ne.
In ka yarda da ikon Allah kai musu akan kadarin Annabi Muhammadu, wallahi ba za su yi ba.
Ina. Gaskiya.
Wani ne fa ya ce waya ma ya mun ya ce annabi ba zai ceto ba, haka ya ce da ni.
illallah.
In ba da asarar rewa zai wannan.
Sai a sarar.
In yana tunani ya gaya ba ni ya gaya ba, annabi ya gaya kuma Allah yana jin sa.
Zai maganin sa.
To ba ni ya gaya ba ai, ko ni ya gaya ba?
Ina.
Ni zan yi?
Ina.
Annabi ne kuma na yadda.
Ƙara lafiya.
Ya ce shafa'ati yawmul qiyamati Faman lam yu'minu biha lam yakun min ahliha.
Hagu. Gaske.
Yace ceto ranar alkiyama gaskiya ne, wanda bai imani da wannan ceton ba, ba zai kasance a cikin ahalin ceton ba.
Allah ya tsare.
Duk wanda bai ceton annabi, na rantse da Allah a ran alkiyama annabi ba zai cece shi.
Kowai, kowai.
Ba gashi ba wannan annabi Isa ne kawai ba nuna shi ta yi, ya rinka haka wai ta sake shi, ta saki annabi Isa, ya miƙe daram, billahi ya fi ka iya tafiya.
Mm.
La ilaha illallah.
A rana aka haife shi.
Hayya.
Ka taɓa ganin haka?
Ina.
Na.
Kawai i kewaye gun gashin nan war war war, izo tsakiya ida tugun, sai sanda ta leƙo a wajen.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Ya jawo kanta, i girgiza ta, me ya fara cewa? Ƙala inni Abdullahi ataniyar kitaba wa ja'al nabiyyan wa awsani ne
Gaske. La ilaha illallah.
Salatu.
bi salati wa zakati ma dumtu hayya
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
wa barran bil walidati.
Na'am.
Allah bai sanya ni mai taurin kai ba.
La ilaha illallah.
Mm.
Haka Qur'ani ya bi annabi Muhammadu labari.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba dan Qur'an ne faɗa ba sa ce da Allah tatsuniya ce.
Allah ƙara lafiya.
Ya ƙara lafiya.
To abin da kafirai suke faɗa Allah yanzu mutane zaka suke ga annabi, saboda san ba su yadda da ikon Allah ba.
Kai.
Shi sa wata aya ma an ta zo irin wannan ba sa iya fajanta ba, sai dai a ja a shige a ce kaza kaza, sai ba ma sa yadda.
Gaskiya ne.
Kuma gashi Qur'anin ne faɗa.
Na'am.
Farkon magana annabi Isa, Qur'ani sa ce inni Abdullahi,
Mm.
Gaskiya ne.
ni bawan Allah ne, atani likitaba, an gane, ya ban littafi, waje Allah ni nabiyan, isan ya na annabi, yi mun wasiya ayi sallah ayi zakka mutukar ina raye, wa barran bil walidati, in zama mai biyayya ga babata,
Na'am.
Mm.
bai sanya ni mai girman kai a gare ta ba.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Wa ya faɗi wannan?
Qur'ani.
Alqur'ani ba shi ya faɗa ba?
Na.
Iya fara.
Ka suka tashi wannan
Ina.
Na.
a ran da aka haife shi wannan wa'azin.
La ilaha illallah.
To yaya?
An gama.
Haba malam.
Na'am.
Mm.
Ko kuma dan mun zo muna faɗa annabin mu, Allah gafarta malam, duk sai ka rikita kwakwalwarka, kanka ya kasa ɗauke annabi, Allah gafarta malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh,
Na masoya manzon Allah.
Allah ƙara lafiya.
an ƙare. Ka gani? To dan Allah dan annabi, wannan annabi mu da Allah ba za mu rungume shi ba?
Na'am.
Dole, dole,
Eh,
Na'am.
dole.
yanzu ba gashi muna faɗa annabi Isa ba?
Mm.
Gaskiya ne.
Darajar na annabin ne sa muke faɗan na annabi Isa,
Darajar sani.
Mm.
Gaskiya ne.
ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ka gani, duk mai imani, mu mun yi imani da annabi Isa,
Na'am.
Mm.
mun yadda da shi. Kuma duk musulmin da bai yadda da annabi Isa ba bai imani da Allah ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kowa gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Haka ne.
Duk abin da muka ji na karamarsa na mu'ujizarsa mun yadda da ita.
Gaskiya ne.
Haka yake.
Annabi ne mursali, ina daga cikin ulul adami minar rusuli,
Da rusuli. Gaskiya ne.
Mm.
babban annabi a fadar Allahu, sai ka rena shi?
Gaskiya ne.
Na.
Ya.
To kuma ya annabi?
Sallallahu alaihi
Eh, wanda yafi duk wani annabi, ifi duk wani manzo, ifi duk wani mala'ika, ifi kowa a gun Allah, da shi Allah yake yi.
Ban magana. Gaskiya ne. Na'am. Duka. Gaskiya ne. Na'am.
Haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko akwai wani kamar sa?
Ya.
To kuma yan uwa kawai shikenan, mu ba mu da dama mu zo mu faɗi manzo Allah sai ka faɗi kishiyar abin.
Ya billahi.
Shi sa ka ji ni ba na magana ta da kowa.
Mm.
Annabi annabi,
Gaskiya ne.
Sallallahu
ni a kansa nake magana.
Na'am.
An gane ko tema daɗi ko kar tema daɗi.
Na'am. Ƙara
alaihi
To ai mun san abin da muke faɗa gaskiya ne. In ba gaskiya ba ne fito ka ce bai da wannan darajar, mu kuma ɗauko Qur'anin ga mu ga ka.
Gaskiya ne.
Mu ce wace daraja ce annabi kai ƙololuwar ta ba, wacce ce?
Babu ita wallahi.
Sai mu gaya ma ita, mu mun gani, in kai baka gani a rubuce ba mun gani.
Gaskiya ne.
Haka yake.
Sai mu ta ɗauko ma inda in Allah ya magana, in annabi ya magana sai Allah ce mu muka yi.
Mm.
Allah ya bincike.
In yayi abu annabi sai Allah ce ni na yi.
Gaskiya ne.
Mm.
Mu ta ɗauko ma wannan gun, mu ce fasara mana kai, inda ka ce nan me Allah ya ce, sai ka fassara mana.
Na'am. La ilaha illallah. Gaskiya ne. Ga karatu ga hujja.
Ba ka ba ne? Ka gani? Shi sa ma gaban fiye jan hadisin ba.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Nake tafiya da Qur'anin, ba shi suke so ba?
Na'am.
Gaskiya ne.
Eh?
Na'am.
To Qur'an daga farko zuwa ƙarshe mun fassara shi.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan.
To me zaka gaya mana a ciki? Da ka ɓoye aya sai mu tono ta mu ce kaza take nufi.
Babu mai. Allah ya ka bincike.
To ba haka za mu mai ba?
Na'am.
Eh? To yanzu gashi lokaci yayi.
Na'am.
Za mu kwana a nan sai a riƙe mana.
Na'am.
Idan mun tashi ‘yan uwa, an gane, za mu tashi a wannan wajen.
Na'am. Mm. Na'am.
In Allah da kuma alfarmar ƙadarin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, an gane, to nan za mu tashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Mm. Saka alheri.
Wajen annabi Isa inda izo ya faɗi kaza don mu jiya kuma aka yi shi da Yahudu da Nasaran
Na'am. Alayhi salam.
Mm.
Gaskiya ne.
da ita Maryam da shi annabi Zakariya da Ruqayya ɗin ya aka yi a wajen.
Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ga shi dai jinjiri ne ya magana ya fara wa'azi,
Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne.
to ya za a yi da shi?
Ya saka da
Allah ya ƙara lafiya.
Billahi lazi Maryam gari gari take bi a baya take goya shi, in an je taro ta ɓallo ta ajiye sai ya kama wa'azi.
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mm.
Duk Qur'ani ya gaya mana. Kuma Annabi Isa za mu zo gun. Taɓo zai mulmula sai ya halicci jemage ko ya halicci talatalo ko ya halicci ɗawusu, ya busa man rai da izinin Allah ce tashi, sai tashi. Ya tashi annaba masu Annabi Uzair duk za mu zo gun.
Allah ya kiyaye babban jagora.
Ba annabi ba ne?
Gaskiya ne.
Sai mu ki faɗa?
Na.
Ko ka yadda ko kakka yadda, Qur'ani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Har gun da ake saukar da abinci daga sama, ma'idatan minas sama takun la'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuquna, duk zaka jigo. Garan ma da ta sauko sai na gaya muku tsarin garar da saukowarta. Kuma ba Annabi Isa ba ne ya ce a sauko da abinci, kowa yana kallo sama ta tsage aka zuro abincin.
Hayya.
Dan Allah ya nuna Annabi Isa Annabi Isa ne.
Gaskiya ne.
Kai dan an zo ana faɗa annabi ka rinka cewa kaza, kana cewa kaza. Allah wallahi shi yasa ma nake so ma a rinka zuro annabawan.
Gaskiya ne.
Ka gane ai?
Na'am.
Ka gani shi annabi abin da yasa shafe su yake ne. To darajarsa tana shafata su, albarkarsa tana shafata su, matsayinsa ina shafa nasu, amincinsa yana shafa nasu, ni'imarsa tana shafa nasu, rahamarsa tana shafa nasu. Ba dole mu riƙe wannan ba? To Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
In ka bar mu da annabi, ba rikicin, ba taɓarɓarewa, ba rintsin. Mai salati ga annabi.
Ƙara lafiya.
Ya ji kan yaya.
رب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba mai da Madina, Allah ya ji kan yaya. Labbaika wasu alaika, jagora na masoya manzon Allah, ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa, an jara ikon Allah, a barka sai ta Allah ta yi, Allah ne ya ba da Madina, ya maimaita Madina, ya maimaita ta.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.